Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. An gama komai, ana gobe ɗaurin aure, ya China ta tura yara makwabta da suke mutunci a ce gobe ɗaurin auren 'yar China. Kar su yi girki, su zo da yaran su gidansu su ci abinci. Dariya suke suka ce Allah ya kai mu. Amare sun sha lalle da gyaran gashi kowace, masha Allah, gaba ɗaya a babban masallacin Malam Baban Nafisa nan aka taru da ɗumbin tawagar angwaye da amarya. Aka ɗaura auren kowace. Jibril Gibson aka fara ɗaura aure da Samira. Ana gama nashi ya ce alhamdulillah na haye, saura na 'yan baya. Bash shi ne na biyu wanda aka ɗaura wa aure. Ya ce ni ma na bi layi, na tsallake rijiya da baya. Sai Mubarak Brown aka ɗaura nasa da ƙanwar Ahmad Humaira. Dadi yana ta farin ciki, shi kuma Brown shi ma ya sha shadda sun kyau sosai. Mashakur da Nafisa aka ɗaura aure wanda yake sanye cikin wata shadda ta alfarma. Na ƙarshe shine Aliyu Haidar tawaga aka ɗaura da Sadiya 'yar China. Shi ma ya sha kayansa ya yi kyau. Nan jikin tawaga shi ma ya amsa yana murmushi ya ce alhamdulillahi, shikenan ga baki ɗayanmu kowa ya angwance. Dukkaninsu ba wanda zaka ce bai taɓa gwada shaye-shaye ba. Dama sai hali ya zo ɗaya ake abota. Dukkaninsu a kan sadaki 100,000 wanda Malam Liman baban Nafisa duka shi ya biya wa kowa sadaki a aljihun shi. Masu kaɗe-kaɗe suna yi ana ta kashe hotuna. Taro ya yi taro, uban kayya King Ahmad duk yana cikin wakilan ango wanda suka karɓi auren. Dan shishigi har da shi a ciki. Wani yadi ya saka mai arnin tsada, kana kallon sa ka san an ƙure ƙarshen wanka. Kayan sun bi jikinsa sun kwanta, sai zuba sheƙi yake yi shi ma tamkar wani ango. Ahmad uban gayya reception suka wuce da tawagar abokai da sauran manya. Duk aka tafi katon hotel nan aka kama saboda za a ci a sha a hole. Amna kuwa ita ma tana sabon gidan Daɗi ɓangaren amarya Humaira wacce ta ci uban les wanda ya karɓi jikinta, dark blue ne da kuma brown. Ta yi kyau sosai. Hafsa ma kayanta akwai kalar kayan da mijinta yake son kala a jikin shi. Saboda kowa ya yi ado ne yanda mijinsu yake son kalolin, to haka kowace ta sa kayan. Ɓangaren 'yar China a cikin 'yan unguwarsu ne da suka cika gidan suka fara kawo labari. Kanwar babar 'yar China Salama ta ce ga ogana ya bugo waya. Ga oganan ya bugo waya, 'yar China an ɗaura auren ku an gama. Ke ce ta ƙarshe an ɗaura. 'Yar China wanda yanzu ta shigo gidan ta dawo daga wajen kwalliya. Ta sha wani dakakken material sea blue ya fitar da tawaga dark sosai da yake anko suka yi. Sai ɗaukan ido take yi, mutane ana ta masha Allah ta yi kyau. Dama ga ta fara sosai, dukkanin danginsu ya China farare ne yawancinsu, gado suka yo dan Fulani ne na usuli. Shi yasa duk suka haske gidan da kwalliyar. Ƙawayenta masu yawa saboda ba ƙaramin aibi ta raba ba. Wani gida mai kyan gaske da girma ya sha tiles ko ina, nan ta sauƙi bakinta. Abinci iri-iri na 'yan gayu ta bayar aka yi mata na saukar baki. Yar China saboda surutu da tsokana kowa ya santa, ta kwashi jama'a da yawan gaske. Tana shiga wajen Iyalle ta je ta ce Iyalle kin ga kwalliya ta, yanzu na dawo. Na yi sauri saboda kar ina can a ɗaura auren ban sani ba. Iyalle ta ce to an ɗaura fa, ga Salamatu nan ta faɗa miki. Yar China ta ce ai na yi tunanin wasa take min, ashe da gaske ne an ɗaura. Iyalle ta ce ƙwarai 'yar China. Fuska ta rufe tana ƙirƙira dariya, dangi suna ta dariya ana kallon ikon Allah. Iyalle ta ce Umma Salamatu, na miki alƙawarin 1000 kafin ki tafi gida. Salamatu ta ce ‘yar banza fitsararriya. Abinci fa an kai dukkan abin da kika ce wajen ƙawayenki. Habiba ta ajiye na angwaye daban, suna can gidan suna ta tsare-tsaren su na 'yan ƙarya irin ku can. Yalla ta ce gayu gayu, ai mu akwai harkar girma. Ana zafi. Ana zafi lokacin ya ta ɗauki mafici tare da miƙawa wata 'yar budurwa 'yar gidan Salamatu. Yarinyar za ta kai shekara 14. Ta ce ungwamar siya.
Duk inda na yi ki riƙa bina kina min firfita. Ba na son kwalliya ta taɓaci tun kafin angwaye su zo. Ai kuwa yarinya ba inda ta iya, haka ta biyar China duk inda ta tana mata firfita. Wai ita amarya, tuni ta siya gidan da ta sauƙi ƙawayenta, ai kuwa suka lulluɓe ta da tsiya. Ga su nan dama matasa masu tarin ƙuruciya irin ta, sai shewa ake yi ana tsokanar ta, ita ma tana biye musu. Ɓangaren angwaye kuwa duk sun je gidajen amaransu domin gaisuwar surukai. Lokacin Amna gidan su 'yar China ta zo, direba ya kawo ta a arniyar mota. Ta zuba kyau na gaske cikin wata shadda ta kece raini maroon. Kowa bin ta da kallo kamar me. Gidan ta shiga ta gaida su iyalle, ta musu Allah sanya alkhairi. Fita ta aka raka ta wajen 'yar China, ta iske ta a wani falo. Tana shan AC wajen kar kwalliyarta ta ɓaci. Ga mai fifita tana ta mata fifita. Amna sai kallon 'yar China take yi, ta yi kyau fiye da tunanin mai tunani. Kuma a tunaninta ma 'yar China ba wani gyara kanta za ta yi ba, tunda ta kamar ba ta da nutsuwa. Sai ta ga saɓanin haka. 'Yar China ma kamar ta fi dukkan amaren yin kyau. Shigar ta ɗinkin ta ya burge. Amna ko 'yar gidan gwamna abin da za ta yi kenan. Bayan sun gaisa ta mata Allah sanya alkhairi. 'Yar China ta ce, "Anti Balaraba, dama za ki zo? Ga ni kin ganni kuwa," cewar Amna tana dariya. 'Yar China wajen abincin ta nuna Amna ta ce, "Ki zuba abin da kike so, anti." Amna ta ce, "Na ƙoshi." Ai 'yar China ba wani tunani ta ce, "Ai kuwa ƙarya ne wallahi, sai kin ci. Duk wanda ya zo bikin 'yar China ai sai ya ci ya ƙoshi." Amna a ranta ta ce, "Dan Allah kaliyan," ta ce da ƙarya nake yi. Yarinyar nan ta fi ni wauta sanda ina budurwa ma. Hannun Allah 'yar China ta riƙe ta ce, "Na san mu talakawa ne shi yasa ba za ki ci abincin mu ba. Wallahi sai na faɗa yaya tawaga saboda ya san irin zaman da zai yi da ke." Amna ba shiri ta shiga buɗe abincin. Ta yi mamaki, komai na 'yan gayu, harkar girma, har da wata green spaghetti. Ta ma fi sauran amaren yin abincin girma. Dama bikin da kake sa rai ba zai yi armashi ba shi ke yin kyau. Wanda kake tunanin zai yi daɗi kuma sai ka ga ba shi ba ne. Amna dai ta ga zahiri kuma ta ji tsoro, ta san tsaf 'yar China za ta faɗa wa tawaga. Idan Ahmad ya ji kuma ta san sauran dan bai iya fushi ba. Sai ta ɗibi gurasa ta zuba dankali daban ya sha nama, ta zauna ta ci da yawa tare da shan lemo da ruwa. 'Yar China ta ce, "To ai kuwa kin taimaki kanki, wallahi da baki ci ba sai na kai ƙararki wajen oganki." Amna ta yi dariya ta ce, "Na fita dai ko ba sabulu?" 'Yar China ta ce, "Ƙwarai kuwa. Amma da sai ki zauna ba za ki ci abinci ba? Ai da har cewa ne zan yi kin harare ni." Amna tana dariya ta ce, "Allah ya rufin asiri. Kin ga wallahi, kin ga kin bai iya fushi ba, sai ki ja muni." Dariya ya cana ta ce, "To ki kiyaye taɓa ni wallahi, in ba haka ba na ƙulla miki sharri. Dan baki san ni ba ne, ba ni da kirki. Ban san na gida ba. Komai sani na da mutum idan ya min laifi babu ruwana. Cinnaka ce ni." Amna ta ce, "Allah ya baki haƙuri," suna ta dariya. Yar China ta ce, "Mu je sai kin yi rawa yau." Ta ja hannun Amna suka nufi gurin mai DJ. Suna fitowa waje, tawagar angwaye suna zuwa da motoci nan suka sha kallon shagali. Sauran gidajen amare duk ba mutane, ba kiɗa, kamar ba biki ba, saboda tun ce auren ya zo musu ba shiri. Anan suka ga bataliyar 'yan mata an ɗau wanka ba ƙarya. Matan aure ma sun saje da 'yan matan. Su kansu bikin sai ya burge su. Suka bige da kallo ana ta rawa, ga fararen mata nan sai yawo suke saboda dangin 'yan China dukansu farare ne. Tawaga motar su ɗaya da Gibson da Ahmad, sauran kuma su Brown, ga wasu abokansu ma na daban. Tawaga 'yar China sai ya fara hangowa, ya ga ana ta mata fifita ana take mata baya. Ta riƙe hannun Amna gam. Dariya ya ce, Kaga ruhi na can." Abokai duk wanda ya ga 'yar China aka ce amarya ce sai ya yi dariya, tana ta hada-hada. Fitowa suka yi ana ga angwaye sun zo. Ana ta kallon su amma ina, 'yar China biki yayi biki. Tuni ta kusa kai cikin filin rawa aka tsaya da kiɗa. MC ta yi wa magana. Aka tsaya ana sauraron amarya. Ai kuwa MC ya ce, "Amarya ta ce tana yi wa kowa barka da zuwa wannan biki nata mai albarka. Ta ce a faɗa muku a madadinta ita amarya Sadiya 'yar China da angonta Aliyu Tawaga uban tafiya. Duk wanda ya zo bikinta bai ci abinci ya ƙoshi ba, ba za su yafe wa kowa ba. Sannan ba su ɗauke wa kowa rawa ba a wannan filin, ko tsoho ko tsohuwa." Dariya aka dinga yi, wanda suka san 'yar China sun san za ta aikata. Angwaye suna ji suka dinga dariya. Amarya aka kira tsakiyar fili da angwaye.
Tunda suka fito ake kallon matasan, musamman Ahmad, kamar mata za su cinye shi da kallo. Nan take Amna gaba ɗaya farin cikin ta ya ɗauke, kishi ya kama ta. Kamar za ta yi kuka. Ahmad yana kallon ta ya murmushi, ta sake haɗe rai. Ya san dalilin. ‘Yar Cana ma ta kula, raɗa ta wa Amna ta ce, "Ki saki ranki don Allah. Duk nan wace ce ta fi ki kyau? Babu mai auren miki miji, haba. Yau na ga manyan miji." Ba shiri Amna ta saki ranta, ta san halin ‘yar China. Yanzu sai ta tona mata asiri saboda bata iya sirri ba. Angwaye ne suka shiga filin rawa suna zuba 'yan dubu-dubu. Kowa da bajintarsa, ana kwashe kuɗi ana taiwa amarya liƙi. Amarya bata yi rawa ba ko kaɗan, wai aji take ja. Duk amarya mai rawa ba ta da aji, cewar 'yar China. Shi yasa kawai hannunta tawaga ya riƙe suka tsaya a tsakiyar ana musu liƙi. Ta ya fito babbar ƙawarta Habiba da hannu. Habiba ta ƙaraso filin, ta san shirin, kawai ta fara liƙi ita ma. Haka ƙawaye suka shigo suna ta liƙi. Tawaga hannun 'yar China ya riƙo ya bata 'yan dubu-dubu, ita ma tana liƙa mishi. Sai da suka gama suka fito daga filin tare da tsayawa a jikin motar. Wata 'yar budurwa ce ta zo wajen 'yar China, da alama 'yar uwarsu ce. Ta ce, "Ke 'yar China, an damƙa wa Iyalle kuɗin sadakin ki 100,000 cash." 'Yar China ta washe baki, ta ji kuɗin sadakinta da yawa. Tawaga ta yi wa raɗa ta ce, "Dole ne maka biyayya. Sai ka juya ni yanda kake so, sai abin da ka ce." Samar suna ji raɗau saboda kiɗa, sai an yi magana da ƙarfi dole. Suna ta dariya, su yanzu suka san ana biki saɓanin sauran gidajen. 'Yar China tana ganin wata ƙawarta 'yar gayi ta zo, ita ma ta kashe kala, an sauke ta a mota. 'Yar China ta bata hannu suka tafa a gaban angwayen ta ce, "Shegiya, ashe zaki zo? Ai wallahi da na tanaji rashin mutuncin da zan miki kwando kwando." Ƙawar ta dariya ta ce, "'Yar China, bikin ki guda yaushe zan fasa zuwa? Ai ba amana idan ban zo ba. Wayan ɗaura auren ne, waye angon? Waye angon ne a ciki?" 'Yar China ta nuna tawaga tana kunya ta ce, "Gashi na san dai ba sinacin zaki min ba." Gaisar da angwayen ta yi, ita ma kawar ba kunya aka canza kiɗa kawai ta shige filin rawa. Ta ce bari ta je ta ba da tata gudunmawa a bikin 'yar China. Ai kuwa 'yar China ta murna tana yauwa gara ki kankaro mutunci. Ana haka sauran wasu ƙawayen suka zo. Ai kuwa waje kara kaurewa, aka tafi filin DJ ana zuba rawa. Tawaga ne ya ce, "Anti Balaraba, ga matata na amana, idan ta zo a dinga ganar mun da ita." Amina ta ce, "Tab, ai wallahi wannan tafi ƙarfi na, kai baka santa ba ne, wannan kar take ganin kowa." Ahmad ya dinga dariya, ya ga Amna ta tsorata da lamarin 'yar China. Tawaga yana ta dariya ya ce, "Ai nuna mata zaki dinga yi." Amna ta ce, "Yanda take ji da kanta ta fi kowa. Ai ni ta nuna ma ni sa'ar ta ce. Ɗazu fa haka ta ce min sai ta zuga Ahmad. Ta ce na harare ta. Daga ne mata magana tare ta ce min ƙarya nake yi. Wannan ce za ta tsaya na wani bata shawara? Kai baka gani ba, wannan 'yar China taka kawai dai yarinya ce, amma ni na gano wata rana ma sai dai mu bi ta ta koya mana." Dariya suka dinga yi, 'yar China ta zo wajen ta ce, "Anti, zo mu tafi, kin maƙale a nan sai ka ce ke kaɗai ce mai miji. Mu ma fa matan aure ne. Ko kuma tsaya ga Sabiba nan sai ku taho." 'Yan mata ne na jikin 'yar China suka kai angwaye inda aka tanada. Ana buɗe falon ƙamshi da sanyi ya dake su. Cikin falon suka gani an masa wani uban kwalliya na musamman da abubuwan ƙyale-ƙyale. Yana ba da wasu irin kaloli. Kiɗan soyayya na Turanci na tashi ƙasa-ƙasa. Wasu hasken fulawoyi manya yana kawo ta kala-kala. An rubuta Sadiya, Sadiya ana Aliyu. Abin ya burge kowa, Amna ta tsaya tana kallo cike da sha'awa. Nan ta ce, "'Yar China ta yi nisa, ba wani shawara da zan bata." 'Yan matan 'yan matasa babu ruwansu, komai komai su rawa suke yi, ba su da kunya irin 'yar China ne, ga iya yin jaraba su a dole 'yan mata. Su ne suka zuzzuba kowa abin da yake so, girkin ma ya burge. 'Yar China kuwa ta ce kada wacce ta zuba wa angonta abinci, ita ce za ta zuba masa da kanta, har da wani rukusa ta miƙa mashi tare da cewa, "Yau na fara duty na." Aka dinga dariya kuwa. Ita Amna 'yar China kunya ma take ba ta gani take idan ita ce ba za ta iya kataɓus ba a gaban mutane. Haka maza da mata masu yawa, ai ba za ta iya komai ba. Tawaga kuwa karɓa yana murmushi. Bash ya ce, "Oh, mu dai muna shan kallo." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa.